Ta'addanci. Amma suna kamanceceniya ne a tsare-tsarensu da ake iya tattarawa a kashi biyar. Kashi na farko, sauya tunanin mutane. Masu ɗaukar 'yan ta'adda na amfani da addini ko siyasa don kafa hujja da su akan buƙatarsu ta azabtar da jama'a ko tozartar da ɗan adam. Kashi na biyu, suna amfani da social media na yanar gizo. A shafuffukan sada zumunta ne na yanar gizo suke yada saƙonninsu na ƙetare iyaka da kuma ƙulla alaƙa da mafi raunin jama'a. A kashi na uku, suna tsamo wai waɗanda ke kuka an tauye musu haƙƙi a cikin al'umma. A nan suna dudduba gungun mutanen da ke cikin ƙunci ko halin baƙin ciki wanda ke iya sa su mugun tunani ko wata mummunar alaƙa da al'ummarsu. To a ƙasar Nijar ba al'umma ko da guda ɗaya da ake musguna ma. Na huɗu, amfani da alaƙar kud da kud. Masu ɗaukan 'yan ta'adda na amfani da mu'amalar abuta ko ta iyali ko kuma alaƙarsu da mutanen gari don su samu mutanen da za su sakawa cikin ta'addanci a sauƙaƙe. Kashi na biyar kuma na ƙarshe, horo da juya ƙwaƙwalwa. Gungun 'yan ta'adda na ba da horo tare da canza tunanin mutanen da suka ɗauko ta hanyar juye musu ƙwaƙwalwa da kuma gurɓata musu lissafi domin cusa musu ra'ayin ta'addanci da kisan kai da kuma azabtar da mutane ba tausayi. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, idan kuka kasance a gaban irin waɗannan mutane waɗanda duk illahirin lissahinsu ko ra'ayinsu ko tunaninsu sun taƙaita ne a gewayen waɗannan abubuwa guda biyar, to kusan da cewa kuna gab da faɗawa halaka, kusan da cewa kun kusa ku kasance a ɓangaren 'yan ta'adda. To ƙasar mu Nijar da muke bege kullum ba ta buƙatar haka, to a yi hattara a kiyaye. Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Litinin. Yau muna ranar 21 ga watan Oktoba na shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 18 ga watan Rabi'u Sani. A hali yanzu muna cikin daren Talata 19 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa da ku a wannan hili namu na labaran yau ɗin nan Litinin. Mu soma da sanar da ku cewa ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin cikin gida, Brigadier Janar Mohammed Tumba ya aika wata tawaga zuwa sassa daban-daban na ƙasar nan domin ganawa da wato ma'aikata da ke ƙarƙashin jagorancinsa a ma'aikatu daban-daban saboda tattaunawa da su akan halin yanayin aikinsu da kuma irin matsalolin da suke cin karo da su wajen gudanar da aikin, tare da sanin kuma adadin ma'aikatan da ke da kwai a cikin wannan ofishi. Tawagar ta kasance a yankin jihar Agadez, inda abokan aikinmu suka samu yin hira da babban daraktan da ke kula da adadin ma'aikata da kuma halin aikinsu, ya kuma yi musu ƙarin bayani kamar haka.
Wannan tahiya da mu muna yi, tahiya ne da mai girma minista na gida da kan shi ya aiko mu, yake mu zo mu shiga cikin kasa, mu yi jiha-jiha, mu taro ma'aikata na minista na gida, mu ba su foro bisa kariyarkinsu. Bayan wannan mu ga mu ƙirga su, mu samu dimman su, mu samu dama mu yi hauzu kamar da ana so kariyar kinsu. Bayan wannan sai a yi ƙirga, a diba bisa material, motoci nawa akwai, kaya na minister akwai cikin wannan jiha-jiha. Don saboda shine directeur du patrimoine yana tare da mu. Minista da kan shine mai girma le général de brigade Mohamed Tumba, minista na gida, shi da kan shine yake mu zo mu ba su foro su samu su san da kariyakinsu, bariki yana kula da su, su samu karhi su sa cikin aiki da suna nan gayi a kasa a mutanen Niger, su samu su sa karhi yin wannan aikace-aikace. Paske yake mutum kariyakin shi yana ana hauzu si mai yadda aka mata, mutum yana samu karhi, yana samu dama ya yi aiki yadda ana so.
Wannan taron da mun fara shi da Maradi, mun yi Zinder, mun yi Difa, yau ga mu a Agades. Bayan wannan nan Agades za mu Tawa insha Allah.
Daga Agadez sai mu gangaro zuwa jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram ya jagoranci wata sabga ta karɓan wani taimako na musamman kimanin miliyan 44 na tsabar kuɗi na sefa da kuma kayayyaki da dama waɗanda 'yan asalin wato jihar Damagaram da ke nan babban birnin Yamai da kuma ƙasashen ƙetare suka tattara domin taimaka ma waɗanda matsalar ambaliyar ruwa ta rutsa da su. Kasu Muntari ya halarci bikin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ofishin gwamnan jihar Damagaram, wato gubernora, nan ne aka yi bikin kaddamar da karɓar wato wannan kuɗaɗe kimanin miliyon 44 na faran sefa da kingin wato kayayyaki daban-daban waɗanda tubarkalla 'yan asalin wannan jiha ta Damagaram da ke zaune a babban birni mai da kuma waɗanda ke ƙasashen waje da ake kira da suna diaspora su ne suka tarbace suka tattara waɗannan kuɗaɗe da waɗannan kayayyaki wanda suka meka hannun gwamnan jihar Damagaram Kanal Iso Labo, wanda ya ba ƙwarai da gaske da sunan magabata na ƙasar nan tamu da sunan waɗanda Allah ya sa za su ci moriyar wato waɗannan kayayyaki da waɗannan kuɗaɗe. Gwamnan jiha ya ce yana fatan sauran al'umma masu abin hannunsu su yi koyi da irin wannan kyakkyawan misali. Lokacin da yake meka waɗannan wato kayayyaki, Malam Rabiu wato Dauda, ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya ba husa'ara wato kawo waɗannan kayayyaki da wannan tarbacen kuɗaɗe, ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi. Ya ce dole su kawo wannan taimako wajen 'yan uwansu waɗanda ruwa ya ma gyara a bana. Ga ma kaɗan daga cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo wannan agaji nan Damagaram, Malam wato Rufai Inci, ke bayyanawa.
Shi ruwa ni'ima ce, da ya zo kuma sai ya zo tahe da wa'ansu 'yan gyararraki. To wa'annan gyararrakin ya kai har wa'ansu sun rasa rayukansu, wa'ansu sun jikata, wa'ansu sun rasa mahallinsu. So wannan shine muka zo mu yi muku ta'aziyya na farko, na biyu mu yi muku jaje, na uku kuma da gudunmawa da muke tafe da ita alƙalilan ce, ba da yawa ba ce, amma mun so dama da a san mun kula. Wannan kulawar ai ita ce gaba da komi. Kada a ce abu ya samu al'ummar mu, mu ba ma nan, ba mu zo ba kuma ba mu aiko ba, ai bai yi ba. Amma da aka gira aka yi haka, wato ba mu gyara duka abannar da ta samu ba, amma dai mun kawo 'yar gudunmuwa wadda kuma za ku samu kaɗan fuskanci wani abun kahin kuma a gaba wataƙila Allah zai kawo gyaran abin gaba ɗaya.
Mu sanar da ku a ƙarshe wannan sabga ta samu wato kasancewar dukkan magatakarda guda biyu na ofishin gwamnan jihar Damagaram da kusoshin ma'aikata da mai martaba sarkin murya Alhaji Mutar Musa da kuma wakilai na jami'an tsaro, haka kuma da mambobin kwamitin jiha masu kula da zancen ambaliyar ruwan sama a nan Damagaram.
Dangance da wannan sha'ani na ambaliyar ruwa, 'yan Nijar waɗanda suke zamne a ƙasar Belgium can ƙasar Turai su ma sun yi nasu ƙoƙari inda suka tarbata kuɗaɗe waɗanda suka turo a nan gida Nijar domin tallafa ma waɗanda suka samu kansu cikin matsalar ambaliyar ruwa. Ɗaya daga cikin wato wakilan na 'yan Nijar da ke ƙasashen waje, hasali ma ƙasashen Turai, ta yi mana ƙarin bayani akan burinsu na ganin cewa sun dafa ma Majalisar Ceton Ƙasa da kuma 'yan Nijar a ta wannan hanya ta ba da ire-iren wannan taimako.
Ni sunana Aisha Alkasim Jallo, Diti Joel. Ni mambarkin Nigerian na da suke zama a ƙasar Belgium ne. To yau mun zo mun kawo bakin iyakar ƙoƙarinmu ma 'yan uwanmu wanda suka samu barishi da waɗanda suka samu ɓanna a lokacin da aka yi ruwa. Bakin ƙoƙarinmu da muka samu muka tattara ya tashi 2,500,000. To muna ma duk waɗanda suka samu rashi na rayuwa muna musu gaisuwa. Waɗanda suka samu rashin lahiya muna fata Allah Ubangiji ya ba su lahiya. Waɗanda suka rasa ɗakunan su kuma muna fata Allah Ubangiji ya sa ƙaramin ƙoƙarinmu da waɗanda sauran 'yan uwa za su kawo ya sa su samu matsuguni.
Mu koma a jihar Damagaram domin sanar da ku cewa a gundumar Damagaram ta Kaya, prefe na gundumar ya kaddamar da wani zagaye a cikin kwaminoni guda shida da ke cikin wannan gunduma ta Damagaram ta Kaya. Makasudi kuwa shine ƙoƙarin tattaunawa da al'umma game da matsaloli na wato haɗace-haɗace tsakanin manoma da kuma makiyaya, sannan kuma wayar ma jama'a da kai akan muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali. A nan ma Kasim Muntari ya aiko mana da rahoto don jin ƙarin bayani.
Ma'anar wannan rangadi na mai girma wato préfet na département ɗin Damagaram Takaya, Kapitan Adam Bawa, shine ƙara tattaunawa da al'umma bisa kan irin ɗimbin goyon bayan da ya kamata a ci gaba da limkawa zuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato CNSP. Sannan ya ƙara girgiza ma al'ummar karkara damtse game da irin wannan namijin ƙoƙari da suke dare da rana don ganin an samu ci gaba, an samu kwanciyar hankali, an samu zaman lahiya a tsakankanin wato al'ummar ƙasar nan da kuma faɗin jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Babu shakka wannan rangadi da zai kai shi cikin wato commune daban-daban kamar guda shida wanda ke kumshe a cikin wato département ɗin Damagaram Takaya, zai gudanar da su ne daban-daban kamar haka, kamar a commune rurale ta Damagaram Takaya da Tamowa da Albarkaram da Gidimuni da Mazamni sannan da Kanyan Wame. A ko'ina mai girma préfet Kapitan wato Adam Bawa yakan tattaunawa kai tsaye da al'umma bisa kan waɗannan abubuwa da muka zana can sama, musamman ma abin da ya jibinci zancen kwanciyar hankali da kuma abin da ya shafi kauda duk wani rikici tsakankanin manoma da kuma makiyaya, da yaƙi da wutar daji, da kuma wannan gagarumin tsari na magabatan ƙasar nan tamu don raya Nijar sabuwa cikin jimiri da kuma samun cikakken 'yanci da ake kira da suna Programme PRS, wato Programme de Résilience pour la Sauvegarde de la Patrie a Turance. A cikin huɗubar da ya yi albarkacin wato wannan gagarumin taro da ya jagoranta a commune rurale ta Damagaram Takaya, Préfet Adam Bawa ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi baki ɗaya game da irin goyon bayan da al'umma ke kawo ma magabatan ƙasar nan, musamman shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tiani da kuma firaministan ƙasar mu Ali Mahaman Lamine Zeine. Ya yi godiya ƙwarai ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu damuna mai albarka a bana. Ya yi fatan a yi tattalinta. A saboda haka ya taɓo maganganu da dama kamar irin ɗimbin ƙoƙarin da gwamnati ke yi nan ke yi yanzu haka domin sayan cimaka da daraja, kamar karya kuɗin wato farashin man fetur da aka yi, da kuma ragi da aka samu ƙwarai a bisa kan kiwon lafiyar al'umma, da kuma nan da 'yan kwanaki ragi da aka samu mai inganci bisa kan zancen kuɗin siminti. Mai girma préfet na département ɗin Damagaram Takaya ya ce gwamnati sai a girgiza mata damtse game da ɗimbin ƙoƙarin da ta yi a bana na kauda duk wannan matsala ta ambaliyar ruwan sama da aka fuskanta a cikin wato wannan yanki na Damagaram Takaya. Tubarkalla, an kawo ma jama'a ɗauki fiye da yadda ake zato. Bayan haka ya jayo hankalin jama'a, wannan cimaka da Allah hore mana yana da kyau mu yi taka tsantsan don kauda duk waɗansu rigingimu tsakankanin wato manoma da kuma makiyaya. Wannan zai ba mu damar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali mai ɗorewa cikin kokowar da muke don samun cikakken 'yanci a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu. Daga bisani dukkan wato wakilai da ke dawo ma préfet baya su ma sun ɗauki magana domin tofa albarkacin bakinsu bisa kan waɗannan zantuttuka masu muhimmanci. Daga ciki akwai wato wakiltaccen hukuma, yana ne AD na wato commune rurale ta Damagaram Takaya, sannan da chef de canton, sarakunan gargajiya daban-daban waɗanda ke cikin wannan tawaga. Akwai kuma babu shakka wato kusoshin ma'aikata da wakilai na huskar koho waɗanda ke kula da kauda duk wani rikici tsakankanin manoma da kuma makiyaya, da wakilai na huskar addinin musulunci da kuma wakilai na ƙungiyar farar hula, waɗanda dukkansu sun yaba ƙwarai da gaske game da wannan husa'a ta préfet, sun kuma kawo godiya ga irin ɗimbin ƙoƙarin da magabata ke yi don ƙara kyautata rayuwar al'umma birni da karkara a kaf cikin faɗin jamhuriyar Nijar.
A jihar Maradi, préfet na gundumar Madarunfa shine ya jagoranci wani taro wanda ya mai da hankali akan tattauna matsalar rikicin da yake faruwa tsakanin manoma da makiyaya da zaran an kakace amfanin noma. Prefen ya ce yana da kyau a daidai wannan lokaci a zamna a tattauna da juna, wato a canza yawu, saboda a guje ma ire-iren matsalolin da duk za su iya afkuwa ta wannan hanya. Ga dai ƙarin bayanin da Usaini na Bako ya aiko mana a cikin wannan rahoto.
Taron da ya gayyato sarakunan Hausa da kuma na Fulani da wakilan manoma da makiyayan da 'yan farar hula zai duba yadda ya kamata a ɗauki matakai domin kandagarkin duk wani rikici da ke iya tasowa a tsakanin manoman da makiyaya. Shugaban gundumar Madarunfa ya bayyana mahalarta zaman taron irin matakan da CNSP ke ɗauka na tabbatar da haɗin kan 'yan ƙasa da kuma hana bambanci a tsakanin al'umma, sannan da ba kowane ɗan ƙasa 'yancinsa.
Yanzu kun san an fara yanke abinci, kun ba kare ba, kun ba saci gonaki ba, kuma na gani dabbobi sun har zuwa. Kenan an ce rigakafi ya yi magani. Sai na ce to a tara mutane a gaya musu, mu yi magana tsakanin mu yi magana, kuma ku yi magana, kowa ya gayi abin da zai hana A yi bannan gonaki. Wanda ya ce bannan gonaki ya ce zo mu gwada. Burin mu menene? Shekaran nan conflit zéro. To wannan kun bai yiwuwa a same shi in ba da kun kama ne ba. Mun gode ma Allah, damuna ya yi. Abinci wannan in an hidda abin da za a ci, wanda za a kai kasuwa, muka ce kar a ba commerçant. Mun san da ana kawo kuɗi a baku, shi na ce a ci ba daɗi. Gwamnati ya ce zai saye shi, kowane commune yana da kwamiti masu zuwa saye. Yanda ana sai da su kasuwa, haka ne ne gwamnati zai saye shi. Wata 3, 4 sai mu fara maida muku shi, a saida muku buhu jika 13.
Wannan zaman taro yana nuna yadda wannan hukumomi na CNSP ke sa ido ga duk wani al'amarin da ya shafi zaman jama'a da kuma kandagarkin duk wani abin da ke iya zama ƙarfen ƙafa a rayuwar al'umma. Abin da ke nuna cewa shugabancin nasu na diba dukkan makomar al'umma a wannan ƙasa tamu ta Nijar, sannan da ɗaukar matakai cikin gaggawa ba tare da an samu waɗansu abubuwa masu ɓata zaman jama'a ba.
Mu dawo a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa a ranar jiya ne ƙungiyoyin ɗiya mata musulmi suka yi wani babban taro domin karatun Alkur'ani da kuma addu'o'i da dama saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya zamanar da ƙasar mu Nijar cikin ƙoshin lahiya da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata. Waɗannan matan sun yi hakan ne domin kawo tasu gudunmuwa a cikin ƙoƙarin da ake yi na tabbatar da cikakken 'yanci ga ƙasar mu da kuma tabbatar mata da cikakken tsaro. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin jagororin waɗannan ɗiya matan ta yi mana.
Muna matuƙar gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, mai yin al'amuransa yanda ya ga dama kuma a lokacin da ya ga dama, wanda ya sake kaddara mu wannan wurin ba don komi ba don tunatar da juna faɗar Allah da kuma faɗar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sanin kowa ne a tun lokacin da ƙasarmu ta shiga a wani yanayi, mata musulmi kowane lokaci suna kawo gudunmuwarsu, suna faɗakar da al'umma, suna kuma gabatar da addu'o'i zuwa ga ƙasa don a ƙara samun natsuwa da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A yau ga mu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake kawo mu inda muka sake yin wannan gagarumar haɗuwa da muke ta matan musulmi gaba ɗaya na garin Yamai. An sake haɗuwa an gabatar mana da maudu'ai masu mahimmanci. Maudu'in ya yi tafiya akan mahimmancin addu'a a cikin tsanani. Kenan musulmi suna buƙatuwa game da su san yaya ya kamata su yi addu'o'i a lokacin da suka shiga a cikin tsanani. Domin mun ga magabata mutanen kirki, babban takobin da suka riƙe a lokacin da suka shiga a cikin tsanani ita ce addu'a, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin ikon shi ya taimake su kuma ya hudda su cikin wannan tsananin da suke ciki. Shi yasa ba za mu gushe ba a kowane lokaci muna faɗakar da mutane da kuma ɗaga hannu da roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala akan ya ƙara shiga a cikin lamurranmu, ya ƙara sauwaƙe mana dukkan abin da ya yi tsanani, ya ƙara mana zaman lahiya da kwanciyar hankali, ya kuma kare mana shugabanninmu, ya kuma ƙara ma rayuwarsu albarka, ya kuma taimake su da taimakonsa, ya kare al'ummanmu gabaki ɗaya. Yau shine mahimmancin taron da muka gabatar a wannan wurin.
Da fatan Allah Maɗaukin Sarki zai karɓi waɗannan ɗimbin addu'o'i ya tabbatar mana zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau. Sai kuma gobe idan Allah Maɗaukin Sarki ya kai mu, Zula Hagambu na nan tahe domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel.